Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu kuma da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na labaran Channels wanda ni Abubakar Salihu zan jagoranta. Yajin aikin ƙungiyar ƙwadago ta NLC ga alama ya kan kama a wasu sassa na Najeriya, inda ma'aikata da dama suka ƙauracewa wuraren aiki, ciki har da bankunan kasuwanci. Ƙungiyar ta fara yajin aikin gargaɗi ne na kwanaki 2 domin nuna fushinta akan rashin cimma matsaya tsakaninta da gwamnati game da matsin rayuwa da mawuyacin hali da al'ummar ƙasar nan suka shiga bayan janye tallafin man fetur. A makon jiya, NLC ta ce za ta gudanar da yajin aikin kwanaki 2 a matsayin gargaɗi ga hukumomin ƙasar nan domin su san halin da 'yan Najeriya ke ciki. Wata sanarwa da shugaban ƙungiyar Joe Ajaero ya fitar ta ce yajin aikin ya zama wajibi saboda gwamnatin ƙasar nan ba ta mutunta yarjejeniyar da suka cimma ba. Ya ƙara da cewa gwamnati bata damu da halin da 'yan Najeriya ke ciki ba game da wahalhalu saboda cire man fetur, tallafin man fetur. Sanarwar ta NLC ta fara da yajin aikin kwanaki 2 ne domin nuna wa gwamnati cewa a shirye take ta shiga wani yajin aiki na tsawon makonni 2 ko ma 3 nan gaba a faɗin ƙasa. A cewar sanarwar, za mu ci gaba da yajin aikin gama gari domin durƙusar da ayyuka a faɗin Najeriya na kwanaki 14 ko 21 har sai an ɗauki matakin da ya dace domin ceto mutane daga wahalhalun da suka yi fama da su. A kwanakin baya, ƙungiyar ta gudanar da zanga-zangar share fagen shiga yajin aikin, amma daga bisani sai ta cimma matsaya tsakaninta da gwamnati bayan wata ganawa da Shugaba Bola Ahmed Tinubu. A jihar Kano, rahotanni sun ce bankuna da yawa ba su buɗe ba saboda yajin aikin 'yan ƙwadago na ranar Talata. Haka zalika, an ga shugabannin ƙungiyar ta NLC a Kano a sa'ilin da suka je ofishin hukumar rarraba lantarki da ke jihar ta KEDCO, inda suka rufe shi a kan titin Post Office. Sun ce matakin yunƙuri ne na ganin duk ma'aikata sun shiga wannan yajin aiki da uwar ƙungiyar ƙwadagon ta ba da umarni. Nan kuma an tsaurara matakan tsaro a Abuja a yayin da ya rage kwana guda cal kotun sauraron kararrakin zaɓe ta yanke hukunci a kan makomar zaɓen shugabancin ƙasar nan da aka yi a watan Fabrairun shekarar 2023, wanda Atiku Abubakar na jam'iyyar PDP da kuma Peter Obi na jam'iyyar Labour ke ƙalubalantar nasarar da Bola Ahmed Tinubu na jam'iyyar APC ya samu. Daraktan ma'aikatar tsaron ƙasar nan, Birgediya Janar Tukur Gusau, ya gargaɗi masu shirin tayar da tarzoma bayan yanke hukuncin kotun da su kuka da kansu, domin kuwa jami'an tsaro za su ɗauki matakai masu tsauri a kansu. A ranar Litinin ne kotun sauraron ƙararrakin zaɓen ta sanar da cewa za ta zartas da hukunci na ƙarshe akan ƙararrakin da ke gabanta waɗanda ke ƙalubalantar nasarar Bola Ahmed Tinubu. A ranar 1 ga watan Maris ne shugaban hukumar zaɓen Najeriya INEC, Farfesa Mahmud Yakubu, ya ayyana Bola Ahmed Tinubu a matsayin zaɓaɓɓen shugaban ƙasa bayan da jam'iyyarsa ta samu rinjayen ƙuri'un da aka kaɗa. A zaɓen shekarar 2023, tsohon gwamnan jihar Legas ya samu sama da ƙuri'u miliyan 8, wanda hakan ya ba shi nasara akan abokan karawarsa Atiku Abubakar da ya samu ƙuri'u kusan miliyan 7, sai Peter Obi da ya samu sama da miliyan 6 na ƙuri'un da aka kaɗa masa. Sai dai Atiku Abubakar da kuma Peter Obi su ne 'yan takarar da ke kan gaba wajen ƙalubalantar sakamakon zaɓen, inda suke neman a soke zaɓen saboda zargin cewa an tafka maguɗi. A nan kuma hukumar tsaro ta DSS ta bayyana cewa ta bankaɗo wata maƙarƙashiya da wasu mutane ke ƙullawa ta gudanar da zanga-zangar tayar da tarzoma a faɗin Najeriya domin ɓata sunan gwamnatin tarayya da hukumomin tsaro. Idan dai ba a manta ba, a ƙarshen makon da ya gabata ne Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya umarci hukumomin tsaro da su ƙwato duk wasu basussukan da ke da alaƙa da shirin Anchor Borrowers na Babban Bankin Najeriya CBN. Jaridar Leadership ta ruwaito cewa shugaban ya bayar da umarnin ne bayan bincike ya nuna cewa kimanin naira biliyan 577 daga cikin jimillar sama da naira tiriliyan guda da aka ware saboda da aka bayar saboda har yanzu ba a dawo da kuɗaɗen ba. Bincike ya yi nuni da cewa wasu daga cikin waɗanda suka kasa biyan rancen sun haɗa da gwamnatocin jihohi da ɗaiɗaikun mutane da kuma ƙungiyoyin manoma da cibiyoyin hada-hadar kuɗi, a yayin da wasu suka yi ƙoƙarin dawo da kuɗaɗen da suka karɓa, wasu kuma suka gaza yin hakan. Sai dai a wata sanarwa ɗauke da sa hannun mai magana da yawun hukumar ta DSS, Dr. Peter Afunanya, a ranar Litinin ɗin, hukumar ta ce rahotannin leƙen asiri sun nuna cewa waɗanda suka shirya makircin sun haɗa da wasu 'yan siyasa Da ƙungiyoyin matasa da kuma ƙungiyoyin da ba na gwamnati ba. Saboda haka ake shawartar mataimakan shugabannin jami'o'i da shugabannin manyan makarantu da su hana ɗalibansu shiga cikin ruɗanin da za su kawo wa jama'a cikas ta fuskar zaman lafiya. To nan kuma hukumomi a jihar Kano sun ƙaddamar da rabon tallafin kayan abinci da na noma ga al'ummar jihar domin rage musu raɗaɗin cire tallafin man fetur. Gwamnatin ta ce ta fara raba shinkafa mai nauyin kilogiram goma goma da masara ga magidanta, musamman ma waɗanda suke zaune a karkara. Abu biyu aka ƙaddamar a ranar Litinin: na farko rabon kayan noma da injinan sana'o'in hannu, sai kuma rabon tallafin kayan abinci. Gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf ya ce sun yi tanadi mai yawa na kayan abinci da suka sayo daga gwamnatin tarayya domin tallafawa mutane, musamman ma mata. Gwamnan ya ƙara da cewa daga ranar Litinin ɗin sun ƙaddamar da shirin bayar da tallafin shinkafa buhu 297, wato 297,000, inda za a ci gaba da rabawa masu ƙaramin ƙarfi a mazaɓu 484 na jihar da ke ƙananan hukumomi 44. Baya ga wannan kuma an raba wa mata da maza kayan noma, ciki har da taki da injinan ban ruwa da na niƙan masara, har ma da dabbobin kiwo.
To, wato wannan shiri ne wanda mai girma gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf ya shirya, zai zo ya kaddamar da tallafi wanda aka tattara daga bangarori da dama na project da wannan ma'aikata ta NADA take ɗaukan nauyinsa, kamar hukumar bunƙasa harkokin noma da ci gaban karkara ta wannan jiha mai albarka. So an tattara wannan tallafi ga baki ɗaya, gwamna zai zo ya kaddamar. Abinda waɗannan project suke yi shine ana ba da tallafin raguna da akuyoyi, sannan da injinan ban ruwa na noman rani, sannan kuma da takin zamani da iri da kuma maganin ƙwari. Sannan kuma akwai sauran abubuwa da yawa da gwamnatin take so za ta bayar. In addition to that kuma akwai abinci, shinkafa da masara wanda gwamna zai kaddamar da shi a yau da yardar Allah.
Alhamdulillah, babu abin da za mu ce da Allah sai dai godiya. Duba da shigowar wannan shiri na Appeal Project, daidai gwargwado sun kawo mana ci gaba mai matuƙar yawa. Tunda tsawon shekara kusan 70 ko 100 ma ana yin gurasa da hannu ake yin ta, abubuwa dai na gargajiya ake ta yi. To amma zuwan wannan shiri na Appeal Project sun kawo mana injina wanda muke yin gurasa tamu ta zamani.
Ai muna cikin wanda muka amfana da wannan abun. Ba abin da mu ce wannan Appeal Project sai dai mu ce Allah ya saka musu da alkhairi da jagoran da suke cikin ta. So tun da muke gaskiya harkar gurasa ba wanda ya taɓa shigowa ya tallafa mana da wani taimako ko na abu sai a wannan lokacin.
To a nan ma gwamnatin jihar Katsina ta kaddamar da shirin rabon tallafin shinkafa kyauta ga talakawa da sauran mabukata a ƙananan hukumomin jihar 34. Da yake kaddamar da shirin a ƙaramar hukumar Kankara, mataimakin gwamnan jihar Faruk Lawal Jobe ya ce tallafin ya biyo bayan raɗaɗin cire tallafin man fetur da gwamnatin tarayya ta yi, wanda hakan ya haddasa tsadar rayuwa. Ya bayyana cewa kowane akwatin zaɓe zai samu buhu 5 daga cikin buhuhuna 40,000 da za a raba a faɗin jihar. A cewarsa, gwamnati ta yi iya bakin ƙoƙarinta wajen zaƙulo nagartattun mutane da sauran masu ruwa da tsaki domin su jagoranci al'umma wajen raba tallafin a kowace ƙaramar hukuma.
Mu a jihar Katsina muna da local government 34, muna da ward 361, akwatunan zaɓe 6,652. Abinda kuka gani mun ƙaddamar a yau tallafi ne wanda za a ba da a matakin akwatuna. A ƙaramar hukumar Kankara muna da ward 11, muna da akwatunan zaɓe 256. Kuma wannan tallafi na yau, bayan wanda mai girma gwamna ya yi umarni na ƙananan hukumomi su sayi masara su rarraba ma jama'a, an ƙaddamar da shi, an aiwatar da shi. Yau kuma ga ina ƙaddamar da raba shinkafa na jihar Katsina baki ɗaya bisa ga umarnin mai girma gwamna. Yau muna yi a ƙaramar hukumar Kankara.
Allah Ubangiji Subhanahu wata'ala da ya tabbatar da wannan al'amari, kuma godiya ta musamman ga gwamnan jihar Katsina Malam Dikko Umar Radda da ya yi wannan tunani, ya yi amfani da wannan kuɗaɗe kamar yadda ya dace, aka sai wannan kayan abinci domin rabawa ga al'umma, musamman talakawa da suka fi buƙata a jihar Katsina.
Wannan al'amari ya yi daidai, muna ƙara godiya ga mai girma gwamna da ya yi wannan tunani, kuma Ubangiji Allah saka mai da alheri.
Muna jin daɗi ƙwarai gaske, a gwamnatin tarayya da kuma jihar Katsina sun ba da wannan tallafi ga talakawanmu. Gashi na zo hakimi da magadaina da masu unguwanni da limamai na gaba ɗaya za su wani tallafi zuwa ga talakawanmu. Muna godiya ƙwarai gaske, na wata rasa alheri.
To har yanzu dai muna Katsinar, inda a jihar Katsina ta ba da tallafin naira miliyan 20 ga iyalan jami'an tsaro, musamman ma 'yan sintiri da suka rasa rayukansu a yayin yaƙi da 'yan ta'adda. Gwamnatin ta kuma ba da tallafi ga jami'an tsaro da suka samu raunuka a yunkurin daƙile hare-haren 'yan ta'addan. Rahotanni dai sun yi nuni da cewa a shekarar da ta gabata sama da jami'an tsaro 30 ne suka riga mu gidan gaskiya a ƙananan hukumomi 11 da matsalar tsaro ta ta'azzara a Katsina. Ga rahoton da wakilinmu na jihar Katsina Abdulrahman Umar ya shirya mana.
Mai girma mai ba gwamnan jihar Katsina.
Tun daga farkon shekarar nan zuwa yanzu, 'yan bindiga sun hallaka kimanin jami'an tsaro 34 a jihar Katsina a yunƙurinsu na daƙile hare-haren ta'addanci.
Ranar 3 ga watan 1 an rauna mata mana Yunusa Rugoji daga kafin lokal gama ya zo. Ya zo. Ranar 27 ga watan 1 2023 Jibiya an kashe mana Aminu Abubakar helicopter da Maharazu Bardi a Jibiya sun zo. Ranar 30 ga watan 1 a Jibiya an kashe mana Muhammadu Ragama, Isa Ekwabiruwa, Abubakar Audu Azin a Kukar Baban Gida sun zo.
Gwamnatin jihar Katsina ta ware naira miliyan 20 domin rarrabawa iyalan jami'an tsaron da suka rasa rayukansu yayin yaƙi da 'yan ta'adda.
Mai girma gwamna ya ba da umarnin a sake a saki kuɗi naira miliyan 20 domin tallafa ma jami'an ƙungiyar sintiri ta jihar da sauran jami'an tsaro wanda suka samu rauni a watannin baya da kuma iyalan wanda suka rasu a hannun 'yan bindigar daji wanda muke tare a yau domin su. Yanzu haka yau a wannan zaure muna da iyalan jami'an 'yan sintiri guda 33 duk suna nan wajen. Waɗanda aka kashe, kuma za a bai wa kowannensu gudunmuwar naira 500,000.
A ɓangare guda, gwamnatin jihar Katsina ta buƙaci al'umma da su sanya idanu kan sha'anin tsaro tare da taimakawa jami'an tsaro akan aikinsu.
Kuma wannan aiki ana buƙatar kowa da kowa bakin gwargwado ya sa hannunsa a ciki. Su jami'an tsaro suna nasu, al'umma baki ɗaya suna addu'a. A kuma banda ma addu'a sai an hautsina, kamar yadda aka ce wai ɗan Sokoto ya kai an ce a baka tukuici ko a addu'a, ya ce a hautsina.
Ya zuwa yanzu akwai kimanin jami'an tsaro 20 da sauran jama'ar gari kusan 80 da ke jiyya a asibiti da gwamnati ke ɗaukar nauyinsu, inda tuni aka sallami kusan mutum 40 daga cikinsu.
Gudunmuwa ce kawai gwamnati.
Daga jihar Katsina, Abdurrahman Umar, labaran Channels.
To madalla, a gaida Abdulrahman. A nan kuma sojoji sun kashe wasu mutane shidda da ke garkuwa da mutane tare da cafke wasu masu kera bindigogi ta bayan fage a jihohin Plateau da Kaduna. Rundunar soji ta Operation Safe Haven da ke jihohin ta kuma cafke wasu 'yan bindiga guda uku a kan zargin harin kwana-kwanan nan da aka kai a ƙauyen Haifan da ke ƙaramar hukumar Barkin Ladi ta jihar Plateau. Wasu mutum 54 kuma sun shiga hannun sojoji a kan zargin aikata garkuwa da mutane da fashi da makami da fataucin miyagun ƙwayoyi da makamantansu. Kakakin rundunar Kyaftin Oya James ya ce sojoji sun kuma cafke wasu muggan masu ƙera bindigogi ta bayan fage a Plateau da Kaduna, inda aka ƙwace bindigogi ƙirar AK-47 guda biyu da harsashai guda 55 da sauransu. Kyaftin Oya ya ce rundunar ta ƙwato wasu shanu 27 da aka sace a ƙaramar hukumar Bokkos ta jihar Plateau. Suka kuma cafke wasu makiyaya guda biyu akan zargin lalata wata gona a ƙauyen Yagbak da ke ƙaramar hukumar Zangon Kataf ta jihar Kaduna. Shi ma wani dillalin miyagun ƙwayoyi da ke unguwar Congo Rasha a Jos ta jihar Plateau ɗin ya shiga hannu. Jami'in sojan ya ce duk waɗanda aka kama suna amsa tambayoyi a hannun masu bincike kafin sojoji su miƙa su ga hukumomin da suka dace.
Gwamnan jihar Borno Babagana Umara Zulum ya ƙaddamar da shirin shuka bishiyoyi miliyan 1.200 a faɗin jihar. An ƙaddamar da shirin ne na shekarar 2023 a asibitin koyarwa na Jami'ar Jihar Borno a ranar Litinin da zimmar rage kwararowar hamada da kuma sauran matsalolin muhalli, a cewar gwamnatin jihar. A cewar sanarwar, taken shirin na bana shine "Trees for Settlement", wanda ya daidai da babban taken Majalisar Ɗinkin Duniya na "Let's Green Our City", ma'ana a korantar da biranenmu. Gwamnan ya nemi mazauna jihar da su dinga amfani da iskar gas wajen girki a maimakon ƙona itatuwa. A cewar Gwamna Zulum, idan ba a ɗauki mataki a kan sare itatuwa ba, wata rana za mu wayi gari duk faɗin jihar Borno ya zama hamada. Muna sane da cewa 'yan bindiga sun sa mun rasa kaso 80 cikin 100 na bishiyoyinmu. Ya kuma ƙara da cewa an sare dukkanin bishiyoyin da ke da dazuka ne saboda matsalolin tsaro, wasu kuma saboda itacen girki. Nan kuma hukumar kare afkuwar haɗura ta ƙasa FRSC ta ce akalla mutane 12 ne suka mutu a wani mummunan haɗarin mota a ranar Lahadi a kan titin Obajana zuwa Lokoja a jihar Kogi. Jami'in wayar da kan jama'a na hukumar ACM Bisi Kazeem ya tabbatar da mutuwar mutanen a cikin wata sanarwa da ya fitar wacce kamfanin dillancin labaran ƙasar nan NAN ya wallafa. Kazeem ya kuma ce akwai mutane shida a cikin motar da suka ji munanan raunuka. Ya ƙara da cewa hatsarin ya ritsa da wata mota ne ƙirar Toyota Hiace mai wadda ta yi taho gama da wata gingimari. Ya ce dukkanin mutane 18 da ke cikin motar hayar maza ne. Ya kuma shawarci matuƙa da su riƙa kiyaye yanayin gudunsu, wanda hakan zai taimaka wajen rage afkuwar haɗura. Firaministan ƙasar Nijar da sojoji suka naɗa Ali Lamine Zeine ya ce ƙasarsa ta cika dukkanin abubuwan da ƙungiyar ECOWAS ta nema daga gare su. Lamin Ali Zeine ya bayyana haka ne a yayin taron manema labarai da ya kira a yammacin ranar Litinin a birnin Yamai, yana mai cewa amma har yanzu ba a cire takunkuman da aka saka musu ba. A cewarsa abubuwan da suka nema su ne tattaunawa da ECOWAS da ganin shugaban ƙasa Bazoum da kuma saka lokacin da za a mayar da mulki ga farar hula. Ya ce tsohon shugaban ƙasar da wato tsohon shugaban Najeriya Abdulsalam Abubakar da Sarkin Musulmi Muhammad Sa'ad Abubakar sun zo nan har sau biyu, da manyan malamai ma sun zo. Kuna gani ni na raka su suka ga Bazoum. Sa'an nan mun ce musu wa'adin miƙa mulki ba zai wuce shekaru 3 ba, kuma lamari na al'ummar ƙasa saɓanin yadda ake faɗa a kafafen yaɗa labarai ba shekaru 3 muka ce ba. Ya kira takunkuman da ECOWAS, ƙungiyar raya tattalin arzikin ƙasashen Afirka ta Yamma, ta ƙaƙabawa Nijar ɗin a matsayin haramtattu sakamakon juyin mulkin sojan da suka yi a watan Yuli. Ya bayyana cewa suna fatan nan da makonni masu zuwa za a cimma matsaya tsakanin sojojin mulkin wato sojojin da ke mulki a Nijar da kuma ƙungiyar ta ECOWAS. A nan kuma shirin namu zai dakata, alabashi bayan dawo mu daga takaitaccen hutu za ku ji mu da ƙarin wasu labaran. Ku biyo mu. To madalla, barkanmu da dawowa. Kuna iya bibiyar mu a adireshin mu na intanet channelstv.com ko kuma ku lalube mu a shafin sada zumunta na YouTube ta hanyar yin amfani da wayoyinku na hannu ƙirar Android ko iOS daga rumbunan wayoyin na adana bayanai. Da zarar kun sauke manhajar tamu ta Channels TV ko Channels 24, babu shakka za ku ci gaba da samun labarai da dumi su a tafukan hannunku. Haka kuma an tsara manhajar mu ta shaidun gani da ido domin ku riƙa aiko mana da hotuna ko bidiyo ko kuma labaran da ke faruwa a yankunan da kuke. Da zarar kun sauke manhajar sai ku dangwale ta da ɗan yatsa, sa'an nan ku shafi kanta, nan take za ta buɗe muku wani jadawali. Daga nan kuma sai ku bi ƙa'idodin da aka zayyano domin aiko mana da saƙonni. Sai mun ji daga gare ku.
Nan kuma yanzu shirin namu zai dora, inda tun bayan umarnin da ƙungiyar ECOWAS ta bayar ga ƙasashen da suke makwabtaka da jamhuriyar Nijar na su rufe kan iyakokinsu da ƙasar sakamakon juyin mulki, da dama daga cikin garuruwan da ke kusa da kan iyakokin na kokawa dangane da yanayin matsin rayuwa da suka tsinci kansu a ciki. Garin Jibiya da ke jihar Katsina na daga cikin irin waɗannan yankuna da suka fuskanci ƙalubale a ɓangaren kasuwanci. Haka kuma garin Kwangwalam da ke jihar Jigawa. Al'ummar yankunan dai sun zargi hukumar kwastam da hana su shigar da kayan abinci duk da cewa ba a kan iyakar suke ba. Wasu daga cikin mazauna yankin sun shaida wa kafar yaɗa labarai ta BBC cewar a halin yanzu abinci na yi musu wahala, kamar yadda wani magidanci ya bayyana. Sun ce an rufe kan iyakar, ko da ƙaramar mota ce idan kwastam suka zo za su duba, ko ƙaramin buhun gero ne suka gani ba za su bari ya wuce ba. To nan kuma sabon samfurin wayar iPhone mallakin kamfanin Apple za ta ƙunshi caza iri ɗaya da ta Samsung lokacin da za a fitar da ita a ranar 12 ga watan Satumba. A halin yanzu wayoyin kamfanin suna amfani da caza ta daban saɓanin ta takwarorinsu, ciki kuwa har da kamfanin na Samsung. Dokar Tarayyar Turai ta buƙaci kamfanoni masu ƙera waya da su rungumi hanyar yin amfani da caza bai ɗaya ta gama gari nan da watan Disambar shekarar da muke shekarar 2024 domin rage yawan kuɗaɗen da mutane ke kashewa. Yawancin sabbin wayoyin Apple irin su iPads sun riga sun fara amfani da irin cazar, amma kamfanin ya yi jayayya ga dokar ta Tarayyar Turai. Daga fannin labaran ƙetare kuma, shugaban dakarun RSF na ƙasar Sudan ya ce yana da mutanensa da yawa a babban birnin ƙasar Khartoum, kuma za su ci gaba da yaƙi har iya ƙarfinsu a yayin da ake yunƙurin karɓar iko a tsakaninsu da sojoji a yaƙin da ake neman shiga wata na biyar. A wani saƙo da ya wallafa a shafinsa na Twitter ko X, Janar Muhammad Hamdan Dagalo ya maimaita zargin da ya yi na cewa sojoji ne suka janyo wannan rikicin tsakanin abokan da suka hamɓarar da mulkin shugaba Umar Hassan al-Bashir. Wannan ne saƙon farko da ya wallafa tun bayan tayin tsagaita wuta da ya nema a ranar 27 ga watan Agusta. Janar Abdul Fattah al-Burhan, wanda ya sha maimaita cewa zai yi nasara a kan dakarun na RSF, ya yi watsi da wannan tayi. Janar Burhan ya ta fitowa cikin jama'a saɓanin abokin rikicin nasa, wanda a baya-bayan nan sai da ya yi tafiya biyu zuwa ƙasashen ƙetare, Masar da Sudan ta Kudu. To nan ma shugaban ƙasar Koriya ta Arewa Kim Jong-un na shirin kai ziyara a ƙasar Rasha a watan da muke ciki domin tattaunawa da shugaba Vladimir Putin, kamar yadda wani jami'in Amurka ya bayyana wa kafar yaɗa labarai ta BBC. Jami'in Amurkan ya bayyana cewa ziyarar ta Kim Jong-un wani shiri ne na ƙoƙarin da Moscow ke yi domin wadata dakarunta da suke Ukraine da makamai, yayin da hukumar leƙen asiri ta Amurka ta bayyana alaƙa tsakanin ƙasashen biyu a matsayin karya dokar Hukumar Tsaro ta Majalisar Ɗinkin Duniya, wacce ta hana cinikin makamai da Koriya ta Arewa. Babu dai wani martani daga Moscow ko Pyongyang game da wannan zargi, wato kamar da wannan ziyara ta Mr. Kim, wacce ake sa rai da ita nan gaba kaɗan cikin wannan watan. Wata majiya ta shaida wa New York Times cewa Mr. Kim zai yi tafiyar ne a jirgin ƙasa mai silke. Ziyarar na zuwa ne bayan fadar White House ta gano cewa yarjejeniyar tsakanin ƙasashen biyu na nan daram. Putin da Kim sun yi ta musayar saƙonni tsakaninsu domin ƙara ƙarfafa alaƙarsu. An shawarci Amurka da ta ɗauki mataki, ciki har da na takunkumi, idan har Koriya ta Arewa ta kai wa Rasha makamai. Daga fagen wasanni kuma, kociyan Najeriya Jose Santos Peseiro bai gayyaci Ahmad Musa ba a karawar da Super Eagles za ta yi da Sao Tome a wasan neman shiga gasar cin kofin nahiyar Afirka. Ranar Lahadi 10 ga watan Satumba, Najeriya za ta karɓi bakuncin Sao Tome a wasan rukunin farko da za su fafata a Uyo. A wasan farko da Super Eagles za ta ziyarci Sao Tome ta ci ƙwallo Ta ci ƙwallaye 10-0. A cikin waɗanda aka gayyata dai akwai William Ekong da Tyronne Ebuehi da Semi Ajayi da kuma Wilfred Ndidi. Sauran sun haɗar da Frank Onyeka da Moses Simon da Victor Osimhen da kuma Taiwo Awoniyi. Haka kuma Peseiro ya gayyaci masu tsaron raga guda uku da suka haɗa da mai taka leda a gida Olorunleke Ojo da 'yan wasan baya takwas da masu buga tsakiya huɗu da masu zira ƙwallaye a raga su takwas. A karon farko an gayyaci Peseiro Jordan Torunarigha da Victor Boniface da kuma Gift Orban, a yayin da aka kira Bruno Onyemaechi da kuma Raphael Onyedika. A nan kuma wasu jami'ai daga ƙasar Saudiyya sun isa Ingila domin gwada sa'ar ƙarshe a ƙoƙarinsu na shawo kan Liverpool ta amince ta sayar da Mohamed Salah a kan fam miliyan 200 kafin ranar Alhamis. Akwai yaƙinin cewa ɗan wasan mai shekaru 31 ɗan asalin Masar zai yarda ya koma Al Ittihad, inji jaridar nan ta Mail. Besiktas na dab da cimma yarjejeniya da ɗan wasan gefe na Arsenal daga ƙasar Ivory Coast, Nicolas Pepe, mai shekaru 28, a kan farashi mai rangwame, inji jaridar 90 Minutes. Ɗan wasan gefe da ƙasar Ingila Jadon Sancho, mai shekaru 23, zai iya rasa madafa a Manchester United a wannan kaka, sai dai fa idan ya kubce ya tafi Saudiyya, a cewar tsohon ɗan wasan ƙungiyar Rio Ferdinand, inji jaridar Telegraph. Tsohon ɗan wasan baya na Spaniya Sergio Ramos, mai shekaru 37, ya yi watsi da tayin ƙarshe da aka gabatar masa daga Manchester United kafin ya cimma yarjejeniyar komawa Sevilla, inji jaridar Sun. Ana sa ran West Ham za ta cimma yarjejeniyar gajeren lokaci da ɗan wasan tsakiyar Ingila mai shekaru 30, Jesse Lingard, a yayin da aka tafi hutu a gasannin duniya, inji jaridar Mail. Al Ettifaq na fatan sayen ɗan wasan Everton daga ƙasar Jamaica Demarai Gray, mai shekaru 27, daidai lokacin da ɗan wasan ya matsu ya bar filin wasa na Goodison Park. To da kuma haka labaran suka kammala, a madadin dukkanin wanda suka taimaka gurin kawo muku labaran, ni Abubakar Salihu ke ce da ku wassalamu alaikum. Mu ci gaba da kasancewa cikin ƙoshin lafiya, Allah kuma ya ba mu alkhairinsa, amin.